Ga shi muna tare da wato ainihin wakilin mai unguwa na wannan gari mai albarka, Malikawa, A Bebeji Local Government.
Eh, gaskiya. Eh, gaskiya ne. Eh.
A ranka ya daɗe, za mu so mu samu ɗan taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
Ni dai a nan aka haife ni shekara 1975 aka haife ni a nan garin. Lallai a nan.
Suna kuma fa?
Salisu Ubale.
To ranka ya daɗe. A gashi mun zo wannan gari naka mai albarka domin gabatar da wannan sauka ta waɗannan yara masu albarka. Wanne irin farin ciki za ka bayyana wa mutane?
Wannan farin ciki ai ba zai misaltu ba a gurin, saboda su wa'annan dangantaka da yawa, saboda wa'annan akwai ɗan yayata daga ciki, akwai kuma jikokina guda biyu. Kaga ko wannan ba zan manta da wannan rana ba, kuma ina farin ciki wanda ba zai misaltu ba.
To wanne fata kake da shi ga ainihin malaman waɗannan yara, musamman shi malamin nasu?
Wannan malami da ya karantar da wannan yara, Allah ya mishi jagora, Allah ya ba shi gidan aljanna, Allah ya taimake shi duk abin da yake buƙata. Mu kuma da muka kai yaran mu aka koyar da mu, Allah ya taimake mu, mu ma Allah ya sa wa'ansu ma ga su nan ana ta sha'awa aka kai su. Saboda gaskiya gurin mu muna da yara a gurin nan sun fi 20. Kaga jin daɗin wannan ne yasa malaman, saboda koyarwar nan yasa ake kai su wajen nan.
To ranka ya daɗe, ga shi mun shigo wannan gari naku mai albarka, kuma ga shi abubuwa dai duk da wannan hada-hada da ake yi, amma kuma garin yana da ɗan ƙarancin ci gaba ta fannin zamani.
Gaskiya haka ne.
To yanzu da za a manya za su ga wannan abu, me kake buƙatar a ce gwamnati ta yi muku na ci gaba a wannan gari?
Gaskiya babban dai abin da nake buƙata dai wanda dai yafi muhimmanci dai ruwan sha. Saboda kaga gurin da muke sha nan dai, kaga shi nan gurin. Wannan famfuna da muke da shi, muna da guda ɗaya na muna, amma da yake ka san jama'a suna da yawa. To in abin yayi yawa, maimakon ka je kana bin layi, sai ka zo ka ɗebi wannan ka je ka sha. Ka gani? Muna buƙatar dai kamar ruwan famfo dai da ake mana tuƙa-tuƙa haka, muna so a taimaka a zo a yi mana. Da kuma hanya.
Na'am.
Yawwa, lallai.
To ranka ya daɗe, muna godiya. A yi wa masu kallon mu sallama.
Ni ma na To shikenan, assalamu alaikum, mun gode, Allah shi albarka, Allah ba da lada, Allah ya sa ku koma gida lafiya.